أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. A taƙaice, malam, da ka zo ka to ka tarar da mu cikin alheri. Ni da nike maganan ga, sunana Muhammad Amanullahi.
Eh, Muhammad Amanullahi.
Da ga wajen maulan mu Sha Alhaji Abdullahi Ahmad Mai Kano.
Gaskiya ne.
To, shi Alhaji Abdullahi Ahmad Mai Kano dai, sunan mahaifin shi Ahmad Albadawi Sarki. Sunan kakan shi Imamu Abdulmumin.
Na ga.
Sa'an nan an haife shi, sunan mahaifiyan shi Sayyada Zainab. Sunan baban mahaifiyan shi Muhammadu Dannufawa. Sunan kakan shi Malam Halidu. Shi kuma Malam Halidu nan dan Abdulrahmanu Masa ba ya sun fito daga Bidda ne, Najeriya.
Na gane.
To, salsalan shi kuma wajen mahaifin shi sun fito daga Futa Jallo, shi yasa kake jin ana kilaye ana ce mai Jallo, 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 Jallo. To, salsalan shi kenan.
Masha Allah.
To, shi Shehu Abdullahi, kamar yadda na faɗi iyayen shi nan, to zan gwada ranar haifuwan shi. An haife shi ranar Juma'a, 5 ga watan Muharram, hijira Annabi na da 345. Ya dace da 16th July 1926.
Na gane.
Shekaran da aka haife shi kenan. A gari da ake ce mai garin Abosu. Nan baban shi ni sarkin zango, kakan shi ni limamin garin.
Sannan sarkin zango, maman shi kuma limamin.
Kakan shi limamin gari. Ya fara karatu hannun kakan shi. Zuwa shekara 7 zuwa 8 ya haddan Kur'ani. Bayan haddan Kur'ani kenan suka yi manyan baki da suka fito Kano. Malam Audu Makafo da Malam Mustapha. To, daga nan suka ɗauke shi duk wani littattafai da ka sani har zuwa Makamatul Hayi, manyan littattafai, Ahadayi, Ishima, dukkan littattafai hannunsu ya yi. To, nan ma ne ma ya samu sunan da ake ce mai Mai Kano. Saboda shi Malam Audu Makafo ya zamna wajen kakan shi Mamman Jabbo ya karatu. Daga nan ya koma sun yi karatu wajen shi a Niger, gari da ake ce mai Sai. Sannan ya koma Kano ya je karasa karatu, ya kai Kano zamanin Sarkin Abdullahi Bayero. Ka san ba a kiran sunan shi. To, da ya zo shi aka ce gaji kanka, ai mun baro gari kaza, mun baro gari kaza, sun zamna garuka da dama, amma a taƙaice a Abosun ni da ya zo isko su, aka ce, "Abdullahi, zo ka gaida kakanka." She firgice, she ce a she shi Malam Mustapha ya ce, "A'a, nan fa Gwanja ne, ba Kano ba." She ce, "Allahu akbar, ai Kano ba a kiran wannan suna Mai Karo. Mai Karo ai ba a karo da shi, Abdullahi Mai Kano." To, da nan wannan lakabi ya bi shi, Mai Kano, Mai Kano, Mai Kano. She ce ai ba a karo da Abdullahi. Ba a karo da Abdullahi. Ta nan da aka samu Mai Kano kenan. To, daga nan ya tasa ya karatu da dama hannunsu. Bayan nan ne 1947, Shehu 1930 kenan, Shehu Ibrahim ya aiko Shehu Muhammad Alhadi Ibn Maulud Fal za shi aikin haji, ya biyo Ghana, ya zo da wannan littafi da ake ce mai Kashiful Albas an Faidatul Khatmi Abil Abbas. To, mahaifin shi ya fito daga Mali, ya je ziyarar yan uwa daga Mali, dama nan kakannin su suka fito. To, nan ya zo kuma shi kenan, shaka ce an ai bakon Balarabe. Da ya je gaishe shi, shefid da Kashiful Albas ya bashi. Da ya buɗe da cikin dare ya karanta har zuwa ƙasa, sai ce a abin da ɗana Abdullahi Mai Kano ke jira kenan. Da ya tashi daga yawa shi ya zo ya sallami Shehu Hadi, sai ya wuce Abosu. Da ya zo shi ya bashi littafi, ya ce ga abin da kake jira. Da ya buɗe shi, ce Shehu Ibrahim ya bayyana, ai ba zama za yi ba. To, sai ya tashi daga nan Abosu ya zo kuma shi ya haɗu da waɗansu manya. Na farkon su baban makaranta, Alhaji Baban Makaranta, Shehu Babal Waiz, Garba Hakim, Alhaji Haruna, su tara ne. Dalilin da Halifa ke ce musu Big Nine kenan. To, daga nan 47 su tara.
Shi sa su Big Nine kenan.
Big Nine. To, daga nan 47 nan sun ka tashi suka bar garin Ghana, suka ɗauki hanya, kasan tafiyan da a kwana a tashi, sun shiga Kaula 1948. To, suka sadu da Shehu Ibrahim, abinda Shehu zai yi musu ya sallamo su, sun ka juyo sun dawo gida. 49, 50 ya tashi shi kuma ya koma, kan ya kai kuma 1951. To, 51 nan ne Shehu Ibrahim ya ce mai ihbitu misran fa inna lakum ma sa'altum, cikin Suratul Bakara. Maza maza ka je Masar, akwai abin da nake son ka je Masar ka gani. To, daga nan ya juyo, yana kaiwa gida 1958, akwai wanda yake tare da shi suka yi karatu. Uba yake gare shi, don ubannin na da yawa da ya karantar da su, amma mu ɗauki ɗayan ga ana ce mai Ustaz Abdulrazak. Ya zamna Masar har ya zama professor, ya zo ya zama ambassador. To, daga nan suka ce to ai ba abin zama za a yi ba, za mu Masar.
To shi ya doke shi da shi da Mustapha da wani bawan Allah na ce mai Muhammad Sinai, ya zo Ghana ma ya siyasa, ya zama 'yan siyasa cikin Ghana. To su ukun ga suka doki hanya suka wuce suka je Masar.
Suka tafi Masar.
Suka tafi Masar.
Karatun kenan.
Karatu.
Suka tafi karatu.
Don Shehu ya ce mai ya je karatu.
To da suka je Karatun sun jima a karatu?
A shi bai jima ba.
Okay, shi bai jima ba.
To nan Masar suna zamnan nan, ina kawo ka. Da suka te Masar nan 1952-55 shi ya dawo, domin duk abin da za a gwada Allah ya ga mai baiwa ya gane. Shi malumman Masar suka ce kada ka saura nan Masar 'yan mata su ƙwace ma hankali, ko kuwa mu nan Masar mu baka ka karanta amfanin da ke jinkan nan, koma Ghana, koma kasan ku, kasan Gwanja, lokacin ba Ghana. To da nan ya juyo ya komo, da zai juyo ya saya Kano lokacin nan Shehu Tijjani Usman Zangon Bari Bari ya zamna gidan shi ya karantar. Lokacin da suka tashi nan daga nan kasan Gwanja, da suka tashi jirgin ƙasa suka bi, sun ka kai Lagos, da Lagos suka kai Kano. To daga Kano suka ɗauki mota suka bi ta Sudan, ta Sudan suka bi suka shiga, lokacin jirgin sama bai yi common ba. Da daga jirgin sama daga Ankara sai Lagos, daga Lagos sai jirgin ƙasa. Saboda shi suna bi ziyara duk inda al'umman Shehu shi suna ziyara. Da ya tashi dawowa shi kada kuma da ya kai Kano ya yi kusan wata 3 yana Kano. Babanmu kakanmu Shehu Tijjani Usman Zangon Bayi Bayi ya ce a'a, ba zan bari ka wuce abin da ka kwaso daga Kaula ka zo ka wuce Masar ba. Ya zamna nan ya karantar wata 3, sannan ya ce mai yanzu na sallame ka, ka ɗora ka tafi kasan Ghana. Sannan ya dawo ya shigo Kasan Ghana, ya dawo Ghana 1955.
Sannan ya dawo Ghana. 1955. To masha Allah, yanzu dai masu kallo za mu dan tafi hutun rabin lokaci, da muka je muka dawo. Muna dawa muna son mu ji yaushe yayi ya bar duniya.
To babu
Sannan kuma bacin ya bar duniya kuku nawa ne?
To babu
Ka gane yauwa. To ku zo nan da za mu je hutu, za mu dawo. Yau wato yanzu barkan mu dan dawa daga ɗan hutun rabin lokaci. Na san muna ta abin nan, muna ta mutane sa ji maybe karan inji, karan waɗansu abubuwa, kuma ba kuma jirgin ƙasa ne. Don unguwar taku duk minti ɗaya jirgin ƙasa sai ya wuce.
Allah.
Duk minti ɗaya, dan ina ta mamakin ma yadda ku a cikin ɗaki ba kwa jin shi.
Haka.
Amma mutanen da suke waje suna ji. To dama na ce da kai mun je mu dan da hutun rabin lokaci za ka dan ba mu muka ce wani shekara ya bar duniya.
Yawwa.
Sannan kuma kuku nawa ya bari.
Yawwa. To ya dawo, barka dai da dawowa. Ya dawo 1955 nan, 1960 Shehu Ibrahim ya kira shi ya zo ya karantar da 'ya'yan shi. Ya karantar da 'ya'yan Shehu da dama, ba lokaci. To ya rayu dai hal ila aka ce maka 1995, 2005 Allah ya mishi rasuwa.
Na gane. Masha Allah.
Ya mutu kuma ya bar 'ya'ya 23.
'Ya'ya 23.
23. Mata 12, maza 11.
Masha Allah.
To a yau kuma mata biyu sun rasu da namiji guda. Yanzu mun saura mu 20.
Sura kuku 20.
Wanda kuma ya gadi kujeran shi ana ce mai Ahmad Abul Faidi. Ma'anan Ahmad Abul Faidi nan uban faila. Wane ne uban faila? Maulan mu Shehu na Ahmad Tijani. To kaga 'ya'yan da ya bari kenan.
A cikin su kenan.
Kuma a cikin su shine halifa a yau. Yana nan mai bin mishi Shehu Nasirullahi na suna nan dai da dama. Ni ina cikin 'yan ƙananan su.
Gaskiya ne. Allah sarki.
Ni ina cikin 'yan ƙananan su.